Hello friends, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum Umar YB, ina kuma fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan wannan rana. Kamar yadda kuka gani tun a title na bidiyon namu, bidiyon namu zai nuna mana yadda za mu yi amfani da wani application ko wani site wanda za ka samu TikTok followers sama da 100,000, kai ko ma nawa ne kake da buƙata. Kawai kai tsaye za ka yi amfani da wannan application ɗin ne kawai ka sa account naka na TikTok followers. So amma na kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon namu, ina mai roƙonku da ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. So kai tsaye abin da za a yi kafin nan, ka yi ƙoƙarin da za ka je ka ƙara ma kanka followers a TikTok, ka samu followers, kuma followers na real followers, wadda daman ka riga da ka sani a duk lokacin da mutum ya yi following naka a TikTok, yana shiga TikTok nashi, kai tsaye kawai za a dinga nuno masa videos naka ne tunda ya riga ya yi following naka. So kaga tunda ya riga ya yi following naka, babu wani abun da za a ce wa a bare kalli videos naka ba da sauransu, tunda TikTok kawai kai tsaye in ka ɗaura abu za su dinga kai maka ne fiskan new feed na wanda suka yi subscribing naka, suka yi following naka kenan ba. So yanzu abun da ake da buƙata, kamar yanzu in kai baka da buƙatan yanzu, idan yanzu misali a lokacin da ka zo za ka ƙara ma kanka followers ɗin nan, so akwai wanda za ka yi following nasu, kafin nan za a baka daman kai ma kuma ka ƙara ma kanka followers, wasu su yi following naka. So yanzu abun da ake da buƙata, idan har kai baka da buƙatan wayar da za a baka yi following nasu ne su kasance a cikin wayan da kai following, so za ka je ka buɗe wani account ne sabo na TikTok. Bayan ka buɗe wannan account sabo na TikTok na kai tsaye, yanzu da yake na riga na buɗe account na TikTok, balantana na je na nuna mana. So idan ka je ka buɗe account na TikTok ɗin, so sai ka zo kana buɗe account na TikTok ɗin, sai ka zo ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani yanzu haka, bara na shiga cikin Play Store. So kana shiga kamar da kuke gani yanzu haka, za ka yi searching wannan application ɗin mai suna TQ. Kana searching kamar da kuke gani yanzu, gashi ne ya nuna min TQ. Kana shiga cikin kawai kamar da kuke gani yanzu, gashi ne ya nuna mini TikTok, a kasan shi kuma ga na application na TQ ɗin an sa real followers and fans. So kai tsaye za ka shiga, da yake na riga na yi downloading nashi. So yanzu abin da za a yi kawai, zan yi open application ne. So kai wanda baka yi downloading nashi ba, zan ajiye mana link, zan ajiye maku link ɗin a description. Kai tsaye kawai za ku ga na sa ga nan link ɗin. So shikenan, kawai kana shiga zai kai ka, zaka zo kai downloading na wannan application din. Kana downloading nashi, kai tsaye zaka shiga cikin open. Kana open kamar da kuke gani yanzu haka, gashi nan yanzu yana ƙoƙarin budewa. So yana buɗe mana yanzu kamar da kuke gani, gashi nan yanzu kai tsaye ya buɗe mana fiska. So zai nuna mana fiska ne guda biyu. Fiskan da zai nuna mana, ɗayan fiskan zai nuna mana login with Google, sannan kuma ɗayan zai nuna mana login anonymously. Shikenan, so kai tsaye zaka shiga login anonymously. Kana shiga login anonymously, zai nuna maka nan wurin ɗin enter your TikTok username. So yanzu abin da za a yi kawai, zaka je kai copying username naka na wannan TikTok ka buɗe wanda baka da buƙatar shi, wanda kawai zaka yi following na mutane ne a cikin shi. So kai tsaye yanzu ni bari in shiga cikin TikTok wanda na buɗe, sabon TikTok ɗin kenan, wadda bana da buƙatan na yi amfani da shi. Zan shiga, zan je na yi copying nashi. So amma na kafin copy, ka yi copying ɗin, ka tabbata ka yi posting na bidiyo ko da guda ɗaya ne a wannan sabon account da ka buɗe ne. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan kai tsaye yanzu na shigo, bari na yi copy. So yanzu kamar da yanzu gashi nan na riga na yi copying username ne. So yanzu abin da zan yi, zan zo na shiga wannan application ne. Ina shiga, zan zo zan pasting na username ɗin a nan. So kana pasting na username ɗin, zaka taɓa wurin da aka rubuta continue. So kana taɓa continue, yanzu gashi nan yana ƙoƙarin zai buɗe mini. Amma abun lura nan shine, idan har baka yi posting ko bidiyo guda ɗaya ba, kuma sannan wannan account da ka buɗe na TikTok ɗin ba public account ba ne, so ba zai taɓa yiwuwa ba za su baka daman ka samu ka yi following na wayansu da shi ba a cikin wannan account ne. So amma idan har ka yi hakan ne, za su baka daman ka yi following na wayansu. Bayan ka yi following na wasu a wannan account ne, so ka kai kuma za ka samu, bayan ka yi following na wasu a nan, shikenan, kai kuma sai aka sa a yi following naka a asalin account naka na TikTok da kake da buƙatan a yi maka following. So ka gani, idan aka yi following naka, shikenan, ka kai tsaye kana yin posting, zaka ga zaka dinga samun viewers haka da sauransu, tunda shi kaga TikTok ba kamar sauran social media ba, wadda shi wannan kawai kai tsaye mutum yana yin follow naka kawai, kuma kaga su kana shiga TikTok kai tsaye kawai za a nuna maka bidiyo ne, kuma bidiyo zai play ba sai ya nuna mutum a ya zaɓa ya play ko kuma ba. So ka gani, kai tsaye kawai yanzu mutum yana yin following naka, shikenan, kawai za zai dinga ganin bidiyon ka ne kawai a cikin fiskan wannan nashi, new feed nashi na TikTok nashi. Ok, kamar da kuke gani yanzu haka, gashi na ya riga ya buɗe min. So wannan shine fiskan application ɗin.
So wannan shine fuskar application ɗin. To amma nan kamar da kuke gani, application idan kana so baka so kai following na wayansu, so kai da kawai kamar da kuke gani shi na ƙasa nan inda aka sa buy followers, buy now ɗin nan, za ka yi ka taɓa. Kana taɓa kai dai kawai za ka sayi followers ne. So followers 5,000 akan ₦25,000 kenan a cikin application ne. So ka gani, idan kuma kana son sauƙi ne kawai, na wannan hanyar da na kawo mana da za ka ƙirƙiri wani TikTok account ne. Kana ƙirƙirar wani TikTok account ne, so kai tsaye kawai shikenan za ka yi following na mutane ta cikin shi. Kana yin following, za a baka coin. So ana baka coin, abun da ka samu na coin ɗin, shikenan za ka yi moving nashi asalin kan TikTok account naka. Kana moving nashi zuwa kan asalin TikTok account naka, shikenan sai ka sa mutane su yi following naka akan wannan TikTok account ne. So yanzu kai tsaye kawai kamar da gani, idan har baka son kai din ka saya abun da ake sayarwa cikin application ɗin, wato wannan coin ɗin kenan, ban baka so ka saya ba wanda zaka sayi followers da shi ɗin. So kai tsaye kawai kamar da ga inda aka sa "follow now and get 3 coin" ɗin nan. So kai tsaye kawai shikenan, kana taɓawa zai kai ka cikin TikTok account naka. Ka tabbata cikin TikTok account naka ne, idan ka je ka yi login na wannan fake account naka ne, wannan fake account ɗin ka yi login nashi akan TikTok account naka, saboda kana taɓawa kawai zai kai ka cikin TikTok ne, zai kai ka cikin TikTok ne. To so ka gani, idan asalin account naka ne, zai dinga kai ka cikin asalin account naka, ya kai follow na mutane ne. So yanzu kamar da kuke ganin, kai tsaye zan taɓa "follow now and get 3 coin" ɗin nan. So shikenan, yanzu ina taɓa kamar da kuke gani yanzu haka, ina taɓa kamar da kuke gani yanzu haka, gashi nan ya buɗe mini, yana ƙoƙarin buɗe mini. So yanzu haka gashi nan kuna gani, sai in taɓa follow. So kana taɓa follow ɗin yanzu haka gashi nan na riga na yi following na mutum. So ina yin following na mutum, kai tsaye zan sake dawowa cikin application ɗin. Kamar da yanzu haka gashi nan coin ɗin ya ƙaru. Yanzu yana ƙoƙarin searching. So yana min searching, coin ɗin zai ƙaru. Okay, kamar da yanzu haka gashi nan ya riga na samu coin uku, ya ƙaru akan 12 da yake ɗazun ɗin nan. So amma na ka tabbata yanzu yayin da ka zo za ka yi wannan abun ɗin, ba zai taɓa yi maka ba idan har bai kai coin 30 ba. Dole sai ya kai coin 30 kafin nan za ka sa followers ɗin. So yanzu ni bari in yi follow ɗin mu samu kaman coin ɗin ko 30 ɗin ko fiye da haka ma, sannan sai in jarraba mana yadda ake samun TikTok followers ɗin kai tsaye. Yanzu bari in yi following ɗin. Ok, kamar da kuke gani yanzu haka gashi nan mun samu coin 45. So bari in gwada mana da shi. So kamar da kuke gani yanzu, tunda an samu coin 45, abin da za ka yi na gaba shine yanzu hakan nan za ka je kai tsaye kawai za ka taɓa daidai wurin yan alamar option ɗin nan da yake saman nan. So kana taɓa, kamar da kuke gani zuwa gashi nan a ƙasa, gashi ya nuna min alamar username nawa ɗin nan inda aka sa alaman kamar pencil ɗin nan. So abin da za ka yi kawai ka taɓa wurin. So kana taɓa wurin, kamar da kuke gani yanzu haka zai nuna mini in saka username nawa kenan. Yanzu zan saka username da nake so a yi min following a ciki, a yi following nawa da shi a ciki. So yanzu kai tsaye bara na rubuta. Ok, kamar da kuke yanzu haka wannan shine TikTok account na, asalin TikTok account na. So yanzu abin da zaka yi, zaka sake taɓa continue. Yanzu ina taɓa continue, kamar da kuke yanzu gashi yana ƙoƙarin buɗewa. Ok, bari ya buɗe mana. Ok, kamar da kuke yanzu haka gashi nan ya buɗe mana. Yanzu haka wannan coin da na samu guda 45 ɗin sun dawo kan wannan account nawa kenan, asalin account na na TikTok, asalin account na na TikTok. So yanzu bari shiga TikTok ɗin nan je muku searching wannan ɗina ɗin, je muku searching na username nawa ɗin domin ku gani asalin followers nawa da yake kai, sannan kuma mu gani guda nawa za su ƙara min da coin 45 ɗin nan. Ok, kai tsaye yanzu bari shiga in gwada searching, ba sai na je na wannan ba, ba sai na je na sake login ba. Ok, kamar da yanzu haka gashi nan, bari in yi searching. Ok, yanzu haka kamar da yanzu haka gashi nan ina ƙoƙarin ya buɗe bana, bari ya buɗe. Ok, kamar da kuke ganin yanzu haka gashi nan, wannan shine asalin Followers na wannan ɗaya kenan, account na TikTok. Wannan shine asalin account na TikTok kamar da kuke ganin zuwa gashi nan. Kuma idan da ku je ku yi following na wannan shine account na TikTok, DJ Umar YB Official. Kai tsaye kamar da gani ina da followers guda 125. Ina da followers guda 125. So kai tsaye kawai yanzu hakan nan zan je na ƙara mana, ni ƙara following ɗin, muga guda nawa za a samu. Ok, kamar da kuke ganin zuwa gashi nan, kamar da kuke ganin zuwa haka da coin na 45 ɗin nan, daga sama za ku ga alama inda aka sa booster ɗin nan, wurin alamar da aka sa booster ɗin nan. So kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Ka taɓa, kamar da yake ganin zuwa haka, exchange coin gashi sun nuna ana sun ce, "Do you want to exchange your coin into followers?" So shikenan, kawai za ka taɓa wurin exchange ɗin nan. So kana taɓawa exchange ɗin nan, kamar da yake ganin zuwa hakan nan, coin ɗin sun riga sun ɗauki coin ɗin. So yanzu haka za su na ƙara min followers ɗin ne. Bari mu ga guda nawa za su ƙara mana. Ok, yanzu a gashi nan guda 10 sun ƙaru, guda 11, 12. In za ku duba gashi a ƙasa nan inda yake ƙaruwan nan followers ɗin. Ok, kamar da kuke gani yanzu da coin 45 sun nuna cewa followers guda 15 na samu ƙari. So bara mu je mu gani sun kai 15 ɗin suka ƙaru a ciki. Kamar da kuke gani, daman ɗazun 125 ne. So yanzu gashi ya koma 136. So haka haka zai dinga ta ƙaruwa, zai dinga ta ƙaruwa har adadin yanzu haka dai guda 10 sun ƙaru kenan a kai. So yanzu saura guda biyar ne za su ƙaru, saura guda biyar. Ok, bara mu gani, bara mu gani haka dai. To idan kai haka ne, so haka ne za ka samu followers na TikTok. Wannan shine hanyar da za ku bi. So amma na idan har kana ganin hanyar da za ku bi wadda ka shiga cikin TikTok ɗin, idan ka shiga kai following ya sai kawo ka cikin TikTok, ka sake kai minimize, ka sake dawowa cikin TikTok, haka haka, idan haka haka kan zai na baka wahala, zai baka wahala hanyar da zaka bi. Ka bin magana ta WhatsApp ta wannan number one ɗin, akwai hanyar da zan bi na yi maka bayani. Idan ka yi wannan hanyar ɗin, so kai tsaye kawai za ka ajiye wayan naka, kawai za ta dinga maka following nashi ne, robot zai dinga maka aikin ne. Idan na samu dama kuma zan mana bidiyo akan hakan ɗin, yadda za ka dinga ba ma robot ya dinga maka wannan following ɗin, ya dinga maka wannan following ɗin, kawai ka ajiye wayanka ba sai ka ta shan wahala kana da shiga da fita, shiga da fita ba. Ok, so mun gode, mun gode kasance da mu ɗauka wannan tasha tamu mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni ne naku har kullum DJ Umar Wabi. Mu huta lafiya.